Wato ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba lallai bane na taɓa iya barin Samsung in koma amfani da iPhone shine wannan talabijin ɗin da kuke gani a bayana.
Ok, bari rage muku tsayin bidiyo. Duk wanda ka je yayi magana Samsung kuma yayi ma magana TV, zai ma magana ne akan Samsung DeX. Wannan Samsung DeX ɗin mun gaji ne. Bari ba ku kaɗan daga cikin abubuwan da kamfanin Apple ne suka fara kawo a duniyar technology gaba ɗaya. Abu na farko akwai Face ID. Face ID da kuke gani, kamfanin Apple ne suka fara yi. Dan notch irin inda za ku ga an ɗan zagaye a saman waya ɗin nan, inda za ku ga ana ɗan sa kyamara ko wani Face ID da wasu kamfanonin wayar yanzu kenan suke kwaikwaya. To da kamfanin Apple suka fara kwaikwaya. Kamfanin Apple su suka fara yin waya ba keyboard. Inda wasu website ɗin dai suna cewa wai kamfanin IBM, amma mu kamfanin Apple muka sani da fara kirkiran waya mara keyboard. Apple Store ya fara zuwa kafin Play Store, guri da zaka je ka nemi wani application. Wani muka fara yin Dynamic Island, wani muka fara yin Air, gunmu ne aka fara kwaikwayar iOS Center. Na har zuwa yanzu kamfanin Apple ne kawai kamfanin waya da yake ɗaukar MOV quality idan zaka sauke bidiyo akan waya. Dan fito na fito za a yi tsakanin kamfanin Apple da kamfanin Samsung da kamfanin koma wani kalan waya ne na Android, a fito a fito a karo akan ku ku kawo abin da muka fara yi, kuma mu ma mu kawo abin da muka fara yi, babu kamfanin waya da zai ja da Apple.